Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Farko dai za dai ku da ƙungiyar ECOWAS ke neman a dawo a yi sulhu domin maido da Nijar, Mali da kuma Burkina Faso a cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta yamma. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za dai ku da sarkin Kano, tsohon sarkin Kano Sunusi Lamido na biyu mai murabus, ya bayyana akan cewa tabbas matakan da aka sanya wa Nijar takunkumai, tabbas abin ya kai masu fice daga cikin ƙungiyar, yayin da yake ƙara jan hankulan shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta janye takunkuman da aka kaɓa wa jamhuriyar Nijar, matuƙar idan ana buƙatar a dawo a yi sulhu. Haka zalika dai kuma zai ku yadda ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugabanta Bola Ahmed Tinubu shi ma dai sakin Allah wadai da ficewar ƙungiyar, tare kuma da cewa ƙofar ƙasar a buɗe take domin a zo a gudanar da sulhu. Shin masu sauraro, abin tambayar anan shine, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, shin kuna goyon bayan ƙasar ta Nijar da Mali da Burkina Faso da su dawo a yi sulhu da ƙungiyar ECOWAS su koma cikinta, ko kuma a'a, ba kwa so su dawo cikin ƙungiyar ECOWAS na har abadan abadina? Za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayi a ƙarƙashin wannan rahoto a sashen mu na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta yamma, wato ECOWAS ko kuma CEDEAO, sun bayyana takaicinsu na ficewar ƙasashen guda uku na yankin Sahel, Mali, Nijar da kuma Burkina Faso, a yayin da suka ce cewa a hukumance har yanzu dai ƙasashe guda ukun suna nan a cikin ƙungiyar, domin har yanzu dai babu wata takarda da Nijar da Mali da Burkina Faso suka aika mata na a matsayin ficewar su. A dai ranar Ladin dai da ya gabata ne dai Afirka ta ɗauki zafi a daidai lokacin da aka ji wata sanarwa a gidan talabijin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, yayin da kakakin sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar Abdurrahmani ya karanto akan cewa ƙasashen guda uku sun fice daga cikin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta yamma. Haka a can ma dai ƙasar ta Mali da kuma Burkina Faso aka sake makamancin wannan sanarwar akan ficewar wannan ƙasashe guda uku na yankin Sahel daga cikin ƙungiyar ƙasashen Afirka na yamma. Sai dai kuma gwamnatin Najeriya ta bayyana takaicinta dangane da ficewar ƙasashen uku daga ECOWAS. Ƙasar Najeriya ta bayyana rashin jin daɗinta dangane da yadda gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta ayyana ficewarta tare da ƙasashen Mali da Burkina Faso da ƙungiyar tattalin arzikin Afirka ta yamma, wato ECOWAS ko kuma CEDEAO. A wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar ƙasashen wajen Najeriya, wato Ambassador Francisca Omali, ta fitar, gwamnatin Najeriya ta ce ƙungiyar ECOWAS ta kwashe shekaru 50 tana iya bakin ƙoƙarinta wajen samar da zaman lafiya mai ɗorewa da mulkin dimokuraɗiyya a yankin Afirka ta yamma. Sanarwar ta ce Najeriya na tare da ECOWAS domin samar da tsarin domin tsarin ya dace wajen tabbatar da 'yanci da walwalar 'yan ƙasashen ƙungiyar. Sanarwar ta ƙara da cewa Najeriya ta yi ƙoƙarin kaiwa ga dukkan ƙasashen ƙungiyar domin warware wannan wahala da ake fuskanta. Yanzu a bayyane take cewa waɗanda suke son su fice daga ƙungiyar ba sa nufin samar da wancan muradin na warware takaddamar da ke tsakani. A maimakon haka, shugabanni da ba zaɓaɓɓu ba sun fakewa da jama'a domin daƙile musu 'yanci cinsu na zuwa duk inda suke so da kasuwanci da kuma 'yancin zaɓar shugabannin da suke so. Daga ƙarshe da sanarwar ta ce ƙofar Najeriya domin tattaunawa a buɗe take domin warware matsalar da ke ƙasashen guda uku, wato Nijar da Mali da kuma Burkina, domin tabbatar da cewa al'ummar ƙasashen za su ci gaba da cin moriyar ingantaccen tattalin arzikin da mulkin dimokuraɗiyya da kuma ƙungiyar ECOWAS take taɓakawa. Muna ƙara yin kira ƙasashen duniya da su ci gaba da martaba ƙungiyar ECOWAS da muradinta na zama tare da haɗin kai, kamar yadda ma'aikatar magana na Ambassador Francisca Omali ta fitar ta gwamnatin Najeriya ta bayyana a shafinta. Sai dai kuma tsohon sarkin Kano mai murabus Sunusi Lamido Sunusi ya bayyana takaicinsa tare da sukan ƙungiyar ECOWAS akan cewa tabbas irin abubuwan da suke wa ƙasar ta Nijar ne ya sa ƙungiyar suka yanke shawarar ficewa daga cikin ƙungiyar tasu. Domin tun a baya dai dattijan arewa da dama sun jima suna kiran shugaban ƙasar ta Najeriya, wanda shine dai shugaban ƙungiyar ECOWAS, wato Bola Ahmed Tinubu, da gaggauta janye takunkuman da aka karɓa wa jamhuriyar Nijar tun kafin abin ya fara wuce gona da iri. Yanzu dai gashi ta kai ta kawo, al'ummar Nijar da kuma shugabannin Nijar da Mali da Burkina Faso sun fara fusata har sun fara ɗaukan matakan da suke tunanin shine dai matakan da ya dace ga al'ummar su.
Yayin da suke zargin ECOWAS akan cewa ECOWAS yanzu ba wai su suke juya ta ba, ECOWAS yanzu wasu ƙasashe ne da dama a ƙasashen duniya, a ƙasashen ƙetare, waɗanda ma ba 'yan Afirka ba, su ne dai yanzu masu ruwa da tsaki a cikin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, wato CEDEAO. Su ne dai suke da ruwa da tsaki kuma da su suke da ikon juya ta. Shi yasa dai ƙasashen guda uku suka ga ya dace da su fice daga cikin ƙungiyar, tunda ƙungiyar babu wani abin da take taɓuka musu, musamman ma da yadda ƙungiyar ta saba lokacin da za a zo a zauna a Nijar domin tattaunawan sulhu, domin ganin abubuwan da ya kamata a yi wa 'yan ƙasa da kuma abin da ya kamata a yi wa jamhuriyar Nijar. Amma sai kuma ƙungiyar ta saba wannan gayyatar da su suka gayyata a zo a zauna a teburin sulhu. Wanda tsohon sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi ya ce cewa matuƙar idan ana buƙatar gyara, kamata a kirawo su a sake zama a teburin sulhu, a duba abubuwan da suka dace, musamman ma gurin janye takunkumai, sannan su ma a ji ta bakin su da kuma dalilan da yasa suka yi juyin mulki da kuma irin nasu dalilan da za su bayar, a karɓi uzurinsu da kuma ƙorafansu akan a ji yaushe za su iya mai da mulki ga fararen hula domin a samu maslaha. Domin duk wani shugaba bai da wani burin da yake face ya ga ƙasarsa tana ci gaba tare da kuma ya ga al'ummar ƙasarsa suna walwala. Duk wani shugaba mai kishin ƙasa, wannan dai shine asalin babban burin nasa. Amma yanzu idan aka yi duba da irin takunkuman da aka kaba wa jamhuriyar Nijar, tabbas abin yana ci gaba da cewa al'ummar Nijar tuwa ƙwarya, domin ana sakewa sakat, duk da cewa su da ƙasansu ne, kuma kazalika suna goyon bayan juyin mulkin da aka yi. Kuma kazalika idan aka yi la'akari, wancan tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, 'yan ƙasa fa su ne dai suka zaɓe shi, kuma daga bisani suka yi bore suka ce cewa a lambaran ba sa san shi a daidai lokacin da aka kifar da mulkinsa. Sannan su ma 'yan ƙasa kamata a ji ta bakin su, shin 'yan ƙasa menene dalilin da ya sa ba kwa ƙaunar tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, musamman ma dai idan 'yan Nijar ne ku? Don Allah za mu so da ku taimaka da bayyana irin naku ra'ayoyin a sashinmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Da shin menene dalilin da ya sa kuka juya tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum baya? Shin Bazoum kuka tsana ko kuma a'a mu'amalar da Bazoum yake yi da ƙasar ta Faransa ne da shi ma da ya kan karagar mulki ya sa ya musu tare da ba su damar ci gaba da abin da suke so a ƙasar, hakan ne da ya sa kuka tsane mulkin Bazoum, ko kuma a'a dama tun asali ba son Bazoum kuke ba, kawai kakaba muku shi aka ɗaura muku shi? Don Allah idan 'yan Nijar ne dai ku, muna so da mu ji wannan amsar daga bakin ku da ku bayyana mana a sashin mu na comment, domin muna ƙara tattarawa ne domin shugabanni da suke bibiyan wannan tashar tamu su dinga ganin dalilin da ya sa 'yan Nijar, saboda abin ya matsi gagarumin ba al'umma mamaki, musamman ma yadda aka yi juyin mulki a Nijar, yadda dabbanin al'umma 'yan Nijar gaba ɗaya suka fito suka nuna goyon bayan su ga mulkin sojin ƙasar, tare kuma da mara Abdurrahman Tchiani baya, da kuma nuna tsana ga gwamnatin fararen hula, tare kuma da bayyana kan cewa kamata ya ma a kamo tsoffin gwamnoni da kuma tsoffin masu ruwa da tsaki na mulkin fararen hula duk a gabatar da su a gaban kuliya a tuhume su a bisa cin amanar ƙasa. Wanda kuma ta karan kanta ƙasar ta Faransa abin ya matsi gagarumin ba ta mamaki irin yadda 'yan ƙasa suka juya mata baya a lokaci guda tare da mara wa shugaban ƙasar wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani baya a matsayinsa na sabon shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar.